Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Muntaka Shiru, ni pharmacist ne, likitan harhaɗa magunguna da kula da lafiya. Ok, gyambon ciki, abin da aka fi sani a turance as ulcer, ciwo ne da ake samu daga abin da ya tashi daga magudanar ruwa zuwa ciki har zuwa inda ƙaramin hanji ya haɗu da tumbi. Kuma ana samun su ne idan aka samu imbalance, wato ƙaruwan wani abu ko raguwan wani abu tsakanin abin da ake ce ma mucus, wato daga mucosa lining kenan, da kuma gastric acid. Mucus din shine wani abin da ake gani kamar majina, masu gyaran nama misali ko kayan ciki haka, akwai wani abin da ke kan majina da yauki haka, shine mucus. To shi yake protecting bangon ciki da intestine da magudanar ruwan da muke da shi. So idan aka samu raguwar wannan mucus din ta hanyar cewa ko acid din ciki ya karu ta wasu hanyoyi, ko musamman wani ya sha wani magani ne ya sa abin ya karu, ko kuma ko cuta ta infection da sauransu, yana iya ƙara gastric acid ɗin nan. Gastric acid din kuma idan ya ƙaru yana kankare wannan mucus ɗin nan har ya zama illa ga bangon ciki yadda zai iya komawa ciwo. Shine ake ce ma ulcer a turance kenan. To shi kuma muka sani as gyambon ciki. Cutar ulcer sun kashi ne, ina ga kashi biyu zuwa uku. Akwai esophageal ulcer, wadda shine yake faruwa daga magudanar ruwa zuwa daidai inda tumbi ya fara. Sai kuma akwai gastric ulcer, shine wanda aka fi samu a ciki, tumbi kenan. Sai kuma duodenal ulcer, shine na small intestine, wato ƙananan hanjin ciki. So su ne dai kaso uku da ake da su a ulcer, gyambon ciki kenan. To gyambon yana iya faruwa daga duk inda ya tashi daga magudanar ruwa har zuwa small intestine, wato hanjin ciki kenan. A cikin nau'in gyambon cikin da muka lissafa guda ukun nan, duodenal ulcer ya fi yawa a cikin mutane, amma kuma ya danganci shekarunsu, saboda ko gastric ulcer din ma ana samu. Gastric ulcer shine wanda ake samu a ciki, sannan kuma duodenal ulcer shine wanda ake samu tsakanin inda tumbi ya tsaya da inda ya haɗu da small intestine, wato hanjin ciki kenan. So wasu wanda suke da shekaru misali 25 zuwa abin da ya kai 55, su suka fi fuskantar duodenal ulcer. So idan population ɗin ƙasa ko gari irin mutanen ne suka fi yawa kuma suna fama da ulcer, zaki ga duodenal ulcer shi ya fi yawa. Idan kuma gastric ulcer ne, wato people of advanced age kenan, wanda sun kai 40 to 65 and 70, za a iya cewa gastric ulcer shi ya fi zama abin nan a cikinsu. Gyambon ciki abubuwa da dama suna haddasa shi, amma mafi abin nan mafi shahara cikinsu shine abu na farko akwai infection. Infection shine wadda za a ce wasu ƙananan halittu, bacteria kenan, idan mutum ya kamu da su yana iya haifar masa da excess secretion na gastric acid. Kuma wannan bacterium shine Helicobacter pylori. To kuma idan suka samu wannan infection din, mutum ya samu wannan infection din as a source ko causes na wannan gyambon cikin da muke magana, yana ƙara acid secretion. So acid secretion din kuma zai kankare wannan mucus din da muka yi magana a baya, kuma sai ya koma gyambo. So abu na biyu, shan magunguna ba bisa ka'ida ba yana ɗaya daga cikin abin da ke haddasa wannan cutar gyambon cikin, saboda kar mutum ya ɗau magani, musamman analgesics da NSAIDs, ko in ce pain relievers, maganin ciwon jiki kenan, a sha har fiye da yadda ya kamata ba tare da shawara ko prescription na likita ba ko shawaran pharmacist ba. So wannan ma kaɗai yana iya causing excess erosion na gastric mucosa, wato a kankare wannan majinan nan da ke covering lining na ciki kenan da magudanar ruwa. Sai kuma abu na uku, shan sigari. Waɗanda suke shan sigari mafi yawancinsu zaka ga suna fama da wannan gyambon cikin nan. Sai kuma shan giya da makamantansu. Ya cin yaji gaskiya ba za a ce yana kawo cutar gyambon ciki ba.
Amma ga wanda yake da cutar gyambon ciki, dole ya kiyaye cin yaji, saboda shi yaji ai abinci ne, kuma wasu ko in babu shi cikin abinci ma ba su iya ci, sai dai kawai abin da wani yake so na yaji ya fi na wani. Amma mai gyambon ciki yana son ya kiyaye cin abin da ke da yaji ko irin spicy foods ɗin nan, saboda suna iya tada masa ciwon da yake da shi already in bai riga ya warke ba. Okay, abincin da ya kamata ce masu gyambon ciki su yawaita ci, normal abinci ne kawai, sai dai a yi magana akan abin da ya kamata su guji ci, kamar abin da ke da yaji sosai, kuma cin abincin da ke da zafi, da kuma cin abinci tsakanin abinci. Misali, ka ci abinci da safe, kafin a ce ka ci abinci rana kuma ka ƙara cin wani abu in between. Sannan kuma cin abinci da daddare bayan misalin ƙarfe 8, 10, mutum ya ƙara cin abinci, shi ma ya kamata ya guje shi. Amma normally dai abinci ga mai gyambon ciki babu abin da za a ce wai kar ka ci abu kaza, amma cin shi in moderation shine abin da ya fi kyau. Yaji in ka ci shi da yawa zai tada maka ciwon, so ba za a ce kar ka ci yaji ba, amma ka kiyaye cin yaji mai yawa. So ina ga su ne dai abin da ya kamata a ce mai gyambon ciki ya lura da su, amma babu wani abinci ta musamman da za a ce ai wannan abincin mai ulcer ne, wannan abincin mara ulcer ne da sauransu. Kawai da ya kiyaye abubuwan da suke da spices, yaji da maiƙo da sauransu, saboda suna iya tada masa hypersecretion na gastric acid. Eh to, gaskiya babu wani abin da na sani game da ɗaukan, wato yaɗa cutar gyambon ciki ko ɗauka daga wani ko gada. Abin da aka sani shine akwai abin da ake ce ma Crohn's disease, shi ma inflammatory bowel disease ne, amma yawanci ba iya bambance shi da ulcer. So yawanci sai ga mutum ya ce ai babana yana da shi, mamana tana da shi, ko ƙannena ma duk suna da shi, na gaji wannan cutar ulcer ne. Most of the time gaskiya ba ulcer ba ne, kawai wannan Crohn's disease ne, kuma shi ne dama yake da family history, a ce ai wani na da shi, wani na da shi, wani ma ya samu. Amma in dai ulcer ne, gaskiya abin da ke haddasa shi kin ga ba abin da ya haɗa shi da jini. Misali, shan magunguna ne muka yi bayani akai, ko kuma mutum ya ɗauka ya samu infection daga Helicobacter pylori, ko mai shan giya, ko mai shan taba da sauransu. To kin ga wannan babu abin da ya haɗu da jini ko jinsi ta wannan hanyar nan. Amma in dai Crohn's disease ne, most of the time saboda maybe poor diagnosis da kuma da abin da ya shafi ciki gaba ɗaya, ana ɗaukan shi na matsayin ulcer. To wannan duk gaba ɗaya ba abin da za a ce wai yana ana gada ba ne. It's possible kai Crohn's disease ne, wanda shi most of the time kuma symptoms ɗin Crohn's disease ɗin nan yana kama da alamomin abin nan gyambon ciki, wato ulcer kenan, tunda shi ma akwai ciwo, akwai amai, akwai kaza, akwai kaza. So most of the time abin da ake mistaken kenan from Crohn's disease to ulcerative issues. Amma ulcer dai kan ba a gadon shi. Sai dai kawai kuma bincike ya nuna cewa waɗanda suke da blood group O suna iya samun wannan gyambon cikin nan fiye da waɗanda ba su da wannan blood group ɗin. Don ko ni ma blood group ɗina O ne, amma dai ba ni da ulcer. Alamomin gyambon ciki akwai su da dama, amma waɗanda dai za a iya cewa su ne distinguishing symptoms, signs da ba su kama da wasu abubuwa, su ne ɗaya daga ciki akwai zafin ciki sosai mai tsanani. Mutum ya ji cikinsa yana zafi, ko abin ya tashi daga magudanar ruwansa zuwa tumbinsa har zuwa duodenum, wato ta ƙasan wurin small intestine kenan. Kuma wannan ciwon idan zafin nan, I mean, idan mutum yana jinsa ya samu abinci ya ci, sai ya ga wannan zafin ya kwanta. To inda kana jin haka, to gaskiya akwai matsalar gyambon ciki tattare da kai. Ko kuma idan ka ci abinci mai zafi ka ji kawai ba kana gamawa kuma ka fara jin wannan zafin. Ko kuma idan kana jin yunwa kawai sai ka cikin ka yana zafi, maimakon ka ji yunwa kawai ka nemi abinci ka ci, kafin ka samu abin da zaka ci kuma cikin ya ci gaba da zafi. To wannan yana daga cikin alamomin da ake ganewa idan mutum yana da gyambon ciki. Sai kuma abu na biyu shine wato yawan gyatsa. Mutum ya dinga gyatsa, yana jin kukan ciki kawai, cikinsa na kuka ba tare da ko wani abu ya ci baka kawai. To shi ma excess gas ne da ke causing wannan. Sai sometimes ana samun amai, wasu lokutan ma idan ya yi tsanani har da jini ma. Ko mutum ya je bayi haka Ya ga jini a ciki, to wannan ya kai wani matsayi ne, shi ma dai alamun gyambon ciki ne. Sai kuma rashin son cin abinci yana ɗaya daga cikin alamomin da ake iya ganewa. Gashi nan dai mutum yana jin yunwa amma sai ya kasa cin abinci, ko kuma yana jin yunwa ya ji cikinsa yana zafi. To duk wannan gaskiya suna daga cikin alamomin da ake iya ganewa idan mutum yana da gyambon ciki. Amma ko a haka ɗin ma yana da kyau mutum ya je ya yi gwaji a laboratory, sai a gane ko daga ina ne wato ulcer nan ya taso, ko infection ne, ko kuma dai amfani da wannan abun da muka zayyana ne a baya. Saboda bayanin da muka yi akan cewa alamomin nan suna kama da wasu cututtukan daban, kamar da muka ce Crohn's disease symptoms ɗin shi, wato alamominsa kenan, yana kama da wasu alamomin cutar gyambon ciki. Shi yasa yake da muhimmanci a je a yi gwaji don a tabbatar da ko ulcer ne ko wani abu ne daban, saboda a samu magance shi cikin sauƙi, ba sai an ta wahala ana shan magunguna ba, ko ana maganar cewa ai ulcer ke damuna shekara kaza, kuma ana shan magungunan ma ba su aiki, saboda dama ba abin da ke damun mutum ba kenan. So almuhim shine dai kawai in an ji wannan alamomin nan, ko da an riga an san cewa suna iya zama gyambon ciki ko ulcer, a je a ƙara gwaji don a tabbatar. Illolin da cutar gyambon ciki yake da shi, wato complications kenan, suna da yawa. Abu na farko shine dai wannan ciwon nan ma da mutum zai fuskanta, da wannan zafin cikin nan, da wato low productivity, baka iya aiki, baka iya komai, kullum kai kenan cikin rashin lafiya, saboda duk abin da ka yi, in ma ka cika ciki ne da yawa, matsala ce a wurin mai gyambon ciki. In ma kana jin yunwa ne, the same thing. Saboda haka yana rage productivity da kuma prolonged management, wato a daɗe ana ta treatment na mai wannan gyambon cikin nan. Sai kuma abu na biyu, ana iya samun internal bleeding, wato zub da jini kenan ta ciki, wadda za a iya ganewa ko a ga mutum, a je a yi gwajin jini a ga jinin mutum ya yi ƙasa, ko ya yi amai a ga jini, ko ya je bayan gida a ga jini. Yana daga cikin illolin da yake iya haddasawa, ko an ce complications. Sai kuma perforation. Perforation shine huji da wannan gyambon ciki yake iya samarwa idan wato abin ya yi tsanani kenan, ko a tumbi ko a wato hanjin ciki kenan, intestine. Sai kuma a wasu level ɗin ma yana iya komawa ya zama gastric cancer if left untreated for a long time, ko wasu complication ɗin sun haɗe, sai ki ga gyambon cikin da ake treating as normal kuma ya koma cancer. So wannan suna daga ɗaya daga cikin abubuwan da ake iya samu daga illolin da gyambon ciki yake haddasarwa. To hanyoyin da za a bi don neman kariya ga wannan cuta, abu na farko dai mun ce akwai infection wanda yake causing excess acid secretion, wadda kuma a ƙarshe zai kankare wannan mucosa lining ɗin nan, sai a samu ulcer, wato gyambon ciki. Yana da kyau a kula da muhalli. In za a ci abinci, a ci mai kyau, a wanke na wankewa, abin da ya kamata kuma a dafa ne, a dafa da kyau kafin a ci. Sannan duk mai cin abinci yana da muhimmanci ya wanke hannayensa kafin ya ci abinci, ko babba ne ko yaro. Wannan hanya ɗaya ne da ake iya neman kariya ga wannan cutar ta inda ake magana infection kenan. Don ma infection ɗin yana iya spreading, amma ba ulcer ba. So muka koma baya maganar cewa ana yadawa, za a yada wannan infection ɗin, wato Helicobacter pylori ɗin. Idan misali mutum a gidansa baya kula da abin da yake ci, baya wanke abincinsa, baya wanke hannayensa, baya koma irin wa'annan, to kuma yayi bako misali, to it's very easy, cikin sauƙi wannan bakon nan ko dan uwansa yana ɗaukan wannan infection ɗin nan. To Allah ne kaɗai ya sani ko infection ɗin zai iya komawa ulcer ko ba zai koma ulcer ba, amma dai wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a duba. Sai kuma abu na biyu, bai kamata ana shan pain relievers ba, wato analgesics kenan, maganin ciwon jiki ko ciwon kai, ba tare da prescription ba ko rubutun likita ko pharmacist ɗin kai maka bayani akai yadda zaka sha ba. Haka kawai ka tashi ka ci ka sha magungunan nan yau da kullum ba fashi, duk wani abu kaɗan kawai a je a nema aspirin ko ibuprofen ko diclofenac ko Panadol ma. To gaskiya waɗannan su ne ma suka fi muni A wurin haddasa cutar gyambon ciki, saboda ba bacteria ba ne misali, balle ka ce za ka sha antibiotics ka magance su. Su magunguna ne masu zaman kansu. So kuma ka riga ka sha, sun maka causing wannan stomach erosion ɗin nan, babu lining, kuma ya zama ciwo, ya zama gyambo. To kaga it's a big issue. So dole mutum ya sha magani bisa ka'ida. To sai abu na uku, masu shan sigari ya kamata su kula da cewa daga cikin abin da ke haddasa cutar gyambon cikin nan, shan sigari ɗaya ne daga ciki, kuma ba ƙarami ba. Sai kuma shan giya, shi ma yana cikin abin da ya kamata a kiyaye, a rage ko a daina ma da yafi. To cutar gyambon ciki, yadda muka yi magana a baya, abubuwa da dama ke haddasa su. So daga abin da ya haddasa shi, shi za a yi neman maganin shi. Idan infection ne, misali Helicobacter pylori, ya fi kowanne sauƙin ma treatment, saboda antibiotics kawai za a ba da wadda zai iya kashe wannan ƙananan halittun nan, kuma sai mutum ya dawo babu wannan ulcer nan, in dai abin da ke causing din shi kenan. So abu na farko shine amfani da magunguna kamar su antibiotics, a sha a yadda aka yi prescribing bisa ka'ida, kuma a lokacin da ya kamata a sha, tsawon kwanakin da ya kamata a sha. Sai kuma abu na biyu, zafin cikin nan da ake ji, symptomatic treatment kenan za a ce, da wasu lokutan ke ji mutum jin zafi a kirjinsa, ya ce har zuwa baya, saboda acid din da ya secreting in a very high level a jikin mutum. To akwai abin da ake ce ma antacids, wannan maganin ulcer nan na ruwa da kowa ya sani, ana amfani da su don rage wannan radadin nan da zafin da ake ji. So sai kuma mutum ya rage cin yaji idan yana da ulcer already. Ba wai cewa aka yi yaji na causing ulcer ba, amma ga wanda yake da ulcer ya kamata ya rage cin yaji, kuma ya daina cin abinci da daddare, saboda acid secretion ya fi tsananta cikin dare. Sai kuma abu na uku shine duk wasu abin da ke iya causing masa hypersensitivity ya kamata ya daina amfani da su, ko wurin abinci ne ko magani. Sannan kuma stress level ma, akwai stress induced ulcer. Shi yasa wasu lokutan ma ko mutum an yi admitting din shi ne a asibiti, ko yana fama da wasu damuwa ne, zaki ga ana bashi maganin ulcer. Ba wai dai yana da ulcer ba ne, it's just to prevent samun wannan ulcer nan, saboda stress yana iya causing wannan matsalar. So ina ga dai su ne da abin da ya kamata mutane su sani. Eh to, za a iya magance cutar gabaki ɗaya idan aka kula da kyau. Abu na farko dai na ce idan infection din ne har yanzu, in dai aka yi treating infection din, babu wannan infection din kuma, kin ga shi kenan, za a ce ba za a ƙara samun attack din ba. Amma idan kuma illan ya riga ya wuce yadda ko da an treating infection din, gyambon nan already yana nan, to kin ga dole sai an dinga treatment, ana management har dai inda za a samu sauƙi. Ko yana ɗaukan lokuta, wasu lokutan ma yana aika wata 1 zuwa wata 2 kafin a samu sauƙin da ake nema. Sannan kuma idan an samu perforation ne, huji kenan, ko abin nan rami a cikin ciki ko hanji da mutum yake fama da shi saboda wannan gyambon, ana iya yin surgery a yi correcting wannan defect ɗin da aka samu ta hanyar gyambon ciki. Sai kuma sometimes idan abin nan ne, NSAIDs ne, wato analgesics da muka yi magana a kansu kenan, su dama da inda su suka yi causing ulcer, ba iya cewa za a daina shan su. In an daina shan su shi kenan, sai dai a ce mutum ya rage sha kuma ya ci gaba da management ɗin shi. So a taƙaice dai ba za a ce wai mutum zai iya magance shi lokaci ɗaya nan take yanke ba, saboda ko da an daina samun matsalar yanzu, in ka koma yin abubuwan da ke haddasa shi, to za su ƙara dawowa, saboda ciwo ne, kamar an ƙara fama abin kenan, so sai ya ƙara dawowa kuma ɗanye. So management ɗin ulcer ko gyamban ciki abu ne da yake ɗaukan lokaci mai tsawo, amma kuma ba za a ce ba a maganinsa ba. Eh to, cutar gyambon ciki yana daga sashen magudanar ruwa zuwa nan tumbin ciki kenan, sai kuma wato hanjin ciki, a nan suka tsaya. To duk wani ciwon da ka ji daga wani gefe, to kila yana yiwuwa raɗaɗin ciwon da ya biyo ta wannan hanyoyin ne ya koma wannan gefen, ko kuma wani abu ne daban. Shi yasa yake da muhimmanci a samu a yi wannan gwajin nan. Akwai gwajin da ake yi ma da za a saka wasu na'urori a cikin mutum, a duba, a leƙa nan, a leƙa can, a leƙa can, nan ne a tabbatar da cewa Ciwon da kake ji, in ma ulcer kake tunani, to ulcer ne. In kuma ba ulcer ba ne ba ma, za a iya ganewa, kamar a ce endoscopy kenan da sauran imaging process da ake yi. A'a, zama da yunwa baya kawo gyambon ciki, saboda shi dai yunwa ga mai gyambon ciki yana iya wato precipitating wannan ciwon da zafin nan. Amma idan kawai ka zauna da yunwa, gaskiya baya kawo gyambon ciki, saboda wasu masu bincike ma sun nuna cewa yin azumi yana taimakawa wanda yake da gyambon ciki. To kin kuma azumi ai ba a cin abinci. So amma dai most of the time dai cin abinci yana kama mai gyambon ciki sauƙi a wannan lokacin nan. Ko ya ci abinci ko ya sha madara, duk suna kawo masa sauƙi. Amma kuma wani abu game da madara shine wanda mutane yawanci ba su sani ba, idan kana da gyambon ciki, wato ulcer kenan, ka sha madara a yanzu za ka ji sauƙi gaskiya. Amma kuma madara na da abin da ake ce ma calcium. Calcium kuma yana increasing acid secretion, gastric acid kenan. To sai kaga ana samun rebound. Idan zafin zai ƙara dawowa, kila ma sai ya fi na da. To gaskiya abin da ya fi dacewa shine in kana fama da gyambon ciki, kar ka dinga resorting to shan yogurt ko madara. Kawai dai ka nema dai maganin da ya kamata ka sha, kuma ka kiyaye da abin da zai ja maka wannan zafin cikin nan na ulcer da sauransu. Amma yogurt da kowace irin madara ce ma, gaskiya ba su suke maganin gyambon ciki ba. Da su baka dai temporary relief a wannan lokacin nan. Cin yaji, yaji dai abinci ne. Ina ga suna classes ɗin abin da ake ce ma carminatives. Carminatives suna rage ma sometimes excess gas na jiki, kuma yaji spice ne. To ba da za a ce wai cin yaji ba shi da kyau a jikin ɗan adam. Amma ga wanda yake da ulcer, yana da muhimmanci ya rage cin yaji, musamman da yawa, don kar ya fama wannan ciwon nan ko kuma ya ja ma kansa prolonged pains na abin nan na ulcer din. So kawai ba za a ce ba a ci ba, kawai dai ga mai ulcer ne ya kamata ya kula, ya kiyaye cin yaji da wasu abubuwan da suke da spice, saboda za su ƙara iya fama masa wannan ciwon nan na ulcer. Ok, abubuwan da ba a sani ba, abu na farko shine ba kowane ciwon ciki ba ne ulcer ba. Sai kuma abu na biyu, ulcer ba a gadansa gaskiya. Za ki ga suna cewa ai mu family mu muna da ulcer, cutan gado ne. To yawanci babu wannan, saboda ai abin da ke haddasa wannan cutar mun yi bayani a kansu. To idan baka yi ba, kaga ba za ka gaji wannan cutar ba. Sai idan har ka bi wannan hanyar da maybe magabatanka suka bi, suna ba su kula da tsaftacewa abincin da suke ci, wanke hannayensu, ko kuma suna shan magungunan nan da muka yi bayani a kai, analgesics kenan, pain relievers, ba bisa ka'ida ba, ko gaba ɗaya family ana shan sigari ko ana shan giya da sauransu. To in ba dai haka ba ne, to zai wahala a ce wai ulcer ana gadon shi. Sai dai idan wannan Crohn's disease ɗin da muka yi bayani ne, to wannan gaskiya idan family akwai masu shi, to yana yiwuwa a samu yara ko jikoki wanda za su iya faɗuwa da wannan matsalar. Sai kuma yadda na yi bayani, wato shan madara baya magance wannan cutar kamar yadda mutane suke faɗa ko yadda mutane suka sani. Zai dai baka dai wannan sauƙi a wannan lokacin nan, amma rebound effect ɗin shi ma ya fi abin da ake fama da shi da farko tsanani. So ya kamata mutane su san wannan. Akwai kamar yadda na ba da wannan distribution ɗin nan ɗazu, idan duodenal ulcer ne, ya fi ma waɗanda suke da shekaru 25 zuwa 55 la'ani. Idan kuma gastric ne, wato na tumbin ciki kenan, ya fi ma illa ga waɗanda suke shekaru 40 zuwa 65 zuwa 70. So ya danganta. To su ne da waɗanda dai suke, ba za a ce wai ga particular group ɗin da suka fi samun matsala da shi ba, ko maza ko mata. Amma kuma a mata, wasu lokutan mace da ciki, ciki yana iya causing ma mata excess acid secretion saboda yanayin canjin yanayin cikin nasu da sauransu. To za ki ga mace mai ciki kullum suna fama da shan antacid saboda hyperacidity da suke samu from maybe zaman baby a ciki da sauransu, har irin su constipation ɗin nan ma. So wannan kuma kin ga za a iya cewa temporal abu ne, da ta haihu kuma shi kenan.
So amma dai mafi yawanci za ki ga masu shekarun da suka kai 40 zuwa 65 su ne abin ya fi ma illa, idda za a ce to ko ya kwantar da su ko wani abu, tunda matasa yawanci ana iya struggling da managing a wuce wurin. Ya kamata a sani. Eh, ana yi musu aiki idan cutar ta kai matsayin da za a buƙaci a yi aiki. Aikin kuma ana yi ne idan an samu internal bleeding, wato zub da jini ta ciki ta hanyar samun perforation, wato huji kenan da wannan gyambon ta ma ko hanjin ciki ko kuma tumbin ciki. So ana iya wannan surgery ɗin nan just to correct wannan defect ɗin da aka samu ta tsanantar gyambon ciki. Eh to, gaskiya ni ban san dai wani maganin gargajiya ba guda ɗaya da ake badawa saboda ulcer, sai dai ina ji wasu lokutan kin shiga kasuwa masu sayar da magungunan nan suna yawan ta cewa ga maganin gyambon ciki, ga kaza, ga kaza, ga kaza, har ma su ce ma ulcer wani lokaci. To gaskiya ni ban san wani scientific basis aka amfani da su ba, saboda abin da ke haddasa gyambon ciki abu ne da scientifically yana da basis. To kuma su magungunan su gaskiya ba zan iya cewa ga dalilin da yasa suke ba da su ba, ko ga yadda za a sha su da za a iya samun waraka daga wannan gyambon cikin ba. Abin da na fi ba da shawara a kai dai shine ko a maganin turawan ma da za a sha, ya kamata a tabbatar da menene ke damun mutum kafin ya bi ya je ya fara shan magunguna. Gaskiya saboda maganin gargajiyan nan ba za a ce ba su da kyau ba, amma abin da ya kamata ce an duba an tabbatar ga wanda yake ba da maganin gargajiya ba sa haka. To yana yiwuwa yadda na faɗa ɗazu ba lallai gyambon cikin ba ne ba ma, kawai dai ciwon ciki ne aka danganta shi da gyambon ciki, kuma ana treatment ɗin gyambon ciki, kuma wani abu can daban yana illata wa mutum kuma bai sani ba har ya kai inda Allah ya tsawo, Allah ya sauwake. Shawarar da zan ba da shine idan mutum ya ji cikinsa na ciwo ko wani irin zafi yake ji daga abin da ya tashi daga kirjinsa zuwa tumbinsa har ƙasa da haka ma, kafin ya tsaya ya fara management ko treating ulcer, yana da kyau je ya bincike a kai, a je a auna a ga menene matsalarsa. Sannan kuma abubuwan da suke iya haddasa wannan cuta ya kamata kowa ya san su kuma ya kiyaye su, kamar yadda muka ce shan magungunan ciwon jikin nan ba bisa ƙa'ida ba, da kuma yawan shan sigari, da cin abinci ba tare da an wanke su ba, da abin da ya kamata a dafa na abinci ba a dafa su ba kawai an ci su a hakan, da shan giya da makamancinsu. Ya kamata mutane su guji irin wannan abubuwan saboda su suke haddasa wannan cutar. Kuma in ba an guje su ba ne, to gaskiya za a ci gaba da fuskantar matsalar ulcer. Ba yunwa ke kawo ulcer ba gaskiya, saboda za ka ga mutane da na sani masu kuɗi ne manya-manya waɗanda a gidansu in ma abinci ne to sai dai abin da aka ƙara, amma ba za a ce babu ba. To za ka ga kuma su suke fama da irin wannan matsalolin ta ulcer. Ba cutan talaka ba ne gaskiya yadda ake tunani. Kowa yana iya kamuwa da ulcer, ko mai kuɗi ne ko talaka ne, ko mai cin abinci ne ko mara cin abinci ne, illa har bai kiyaye wannan abubuwan da muka yi bayani a kai ba. So yana da muhimmanci mutane su san waɗannan abubuwa, kuma kafin su ci gaba da shan magani ko su sha magani ma su je su bincike me ke damun su, saboda wasu cututtukan daban suna iya precipitating ko ai mistaken ɗinsu a matsayin ulcer. Wani ma kila abu ne da ya fi ulcer ma ba a sani ba. Kar muna maganar gastric cancer yanzu misali, kana na ai ulcer ne, ulcer ne, ana ta shan magani ba abun nan ba. Akwai patient da na taɓa sani, wato yana fama da, yana ta managing ulcer tsawon wasu shekaru. Sai muka ba shi shawara, wannan kana shan maganin nan, kana shan wancan, duk har yanzu baka samu sauƙi ba, ya kamata ka je a yi maka gwaji kuma a tabbatar da me ke damunka. To sai da aka je aka gwada, aka ga dai kullum ashe bayanin da yake yi na ciwon cikinsa, ƙirjinsa na ciwo, bayansa na ciwo, ashe wato colon cancer ke damun shi. Amma ya daɗe yana ta managing ulcer, zai sha maganin ulcer, ya sha na ruwa, ya sha tablet, ya yi kaza, ya daina cin abu da ke da yaji, duk ya daina abubuwan nan gaba ɗaya. Amma a wannan lokacin nan kuma wannan kansa na tana ta cin sa a jikinsa kuma bai sani ba. To sanda aka bincika kuma aka gani kuma ya riga ya kai ma ina ga third stage Lokacin da management ɗin ma dai sai a hankali. To kaga irin wannan abubuwan ya kamata a ce ba a managing ulcer kawai ba tare da an yi bincike an tabbatar da ko menene ba. Amma da irin wai ko hyperacidity dai na mutum ya dan ci wani abu, ya san daga abin da ka ci kuma kake jin zafin ƙirji, wannan ba matsala, ana iya samun OTCs ɗin nan ko Gelusil ake cewa da sauransu, sai ana iya amfani da su. Amma in ya wuce wannan kuma, gaskiya dole sai mutum ya je ya duba, an gwada shi kuma an tabbatar da abin da ke damun shi, saboda gudun wani abu daban, tunda ciki dai abubuwa da dama na ciki. So in ba an gwada ba ne ba za a iya sani. Wani ma yana yiwuwa ma kila hantansa ke da matsala, bai sani ba, kawai dai ya ce ulcer ne. To kin ga irin abubuwan nan, saboda akwai abu kuma na ɗaya shine kumburin ciki, ana iya samun shi a ulcer, kuma wasu cututtuka ma daban suna iya bada kumburin ciki, har da wannan gyatsan da muke magana. To in mutum bai je ya gwada ya duba ba, to gaskiya ba za a tantance ko me ke damun shi ba, sai dai kawai ta kashe kuɗi in ba ulcer ba ne kuma ba a samu waraka ba. A haka ɗin akwai wasu cututtukan daban da suke iya maganin ulcer yana iya magance su, amma kuma ba ulcer ba ne, maybe wasu reflux disorder ne waɗanda ba sai an zarce da shan maganin ulcer ba, kila specific magani za a ba da mutum ya sha kuma ya samu sauƙi, a gama lafiya a wuce wannan wurin nan. In ba gwaji aka yi ba, ba za a taɓa sani ba. So ina ga dai su ne abin da